Mun sake dawowa cikin shirin matasa da kuka fi ƙauna 77%. A wannan shirin muna tattauna abubuwan da ke da mahimmanci ga matasan Afirka. Sunana Oti, Michael Oti. A shirin namu na yau za mu tattauna ne game da rashin daidaito. An kiyasta cewa manyan biliyoniyoyin Afirka mutum uku da ke da arzikin da ya wuce ilahirin arziki kaso 50 na dukkanin mutanen nahiyar. Wato, idan aka tara arzikin mutanen Afirka mutum miliyan 600, bai kai yawan arzikin manya guda uku mafi arzikin nahiyar ba. Idan kuna son ku san tasirin hakan game da mutanen al'ummomin su, sai ku biyo mu unguwar Makoko da ke Legas. Abokiyar aiki na Edith Kimani da sauran ma'aikatanmu sun hau ɗaya daga cikin ƙananan jiragen su don tattaunawa da mutanen da ke jin an baro su a baya akan wannan matsalar.
Sannan ku kuma barkanmu da dawowa cikin shirin 77%. A wannan makon mun zo birnin Lagos, Nigeria, kai tsaye ga mu a Makoko, wato unguwa ta awon igiya. A baya bayan nan ko na ce wata ƙididdiga da hukumar ƙididdiga ta gabatar a Najeriya ta nuna cewa kusan mutane miliyan 80 ne ke rayuwa cikin tsananin talauci. Ana maganar mutane da samun su na shekara da kaɗan ya wuce dala 300, amma Bankin Duniya ya kiyasta cewa wannan adadin zai haura ya kai miliyan 100 zuwa ƙarshen shekarar 2020. To muna mamakin taya waɗannan mutanen da ke rayuwa cikin tsananin talauci a gefen wasu daga cikin mafi arziki a nahiyar. Kuma shin menene tasirin wannan rashin daidaiton a cikin al'umma? To ga mu nan tare da mutanen da ke shirye don su faɗa mana ra'ayinsu. Zan fara da Henry da ke aiki tare da Oxfam kuma ya ka fitar da wani rahoto akan rashin daidaito, amma kafin mu kai ga sakamakon da ka bayar, wannan shine zuwan ka Makoko a karo na farko. Faɗa mana ra'ayinka, me kake tunani game da wajen nan?
Ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne ganin abin da ka saba gani a takarda ko a talabijin ka gan shi a zahiri. Ban ga dalilin da ya sa wajen ya fita daban da sauran wurare na ƙasar nan ba. Ban taɓa ganin mutane cikin tsananin talauci kamar yau ba. Kuma ban taɓa ganin muhalli da ƙazanta ba irin wanda na gani a yau. Haka kuma ban taɓa ganin rashin kulawar gwamnati a yau kamar yadda na gani na yanzu. Gaskiya abin babu daɗin gani.
To bari na koma ga Noel, wanda ya kasance mai gudanar da makaranta da muke cikinta a yanzu haka. A nan unguwar kake rayuwa. Yaya kake jin cewar 'yan jihar ku ta Lagos ke rayuwa nan kusa da ku, ba su taba zuwa nan ba?
A wannan yanayin masu kuɗi ne suke ƙara yin kuɗi yayin da masu talauci ke ƙara talauci, saboda mutane sun fi shekaru 100 suna zaune a wajen nan, kuma adadin mutanen da ke zaune a unguwar nan da ke kan ruwa sun haura mutum 100,000. Dubunnan yara suna zaune ne a gida babu karatu. Wannan shine rashin daidaiton. Babu kulawar gwamnati a irin wuraren nan.
To bari mu ji ta bakin Nkem, mutanen da kike tallafa sun fito ne daga irin waɗannan wuraren, amma shin kina yawan samun irin mutanen na waɗannan wuraren da zaki ga an ware su daga sauran mutanen al'umma kamar yadda Henry yake faɗa?
Eh, da yawan matan nan ana nuna musu wariya ta ɓangaren hada-hadar kuɗi, da yawan su an bar su a baya. To muna ƙoƙarin kawo ƙarshe da wannan wariyar saboda kamar yadda kika gani, da yawan matan nan ba su da wata majingina, kuma wasu su ma ko asusun banki ba su da shi. To muna taimaka musu da wannan, muna taimaka musu ta ɓangaren tallafin kuɗi, su ma a samu a dama da su.
To yanzu me kuke gani za mu iya yi don kawar da wannan rashin daidaiton? Henry, ina so na ji ta bakinka saboda ina so na fahimta. Kamar yadda Noel ya faɗa, mutane sun fi shekara 100 suna rayuwa a nan Makoko, amma garin yaya aka kai ga wannan yanayin har kusan dukkan mutanen gurin ke rayuwa gefen birni kuma ake ware su daga cikin sauran al'umma?
Ita wannan matsalar ta talauci ba wai ta samo asali ba ne saboda babu isassun albarkatun ƙasa ba. Akwai su, amma mutane kaɗan ne kamar kaso 1 ko kaso 5 ne suke sama da faɗi da wannan albarkatun da kuma damarmakin. To mu a ganin mu abubuwan da ke jawo rashin daidaito shine bautar kuɗi da 'yan siyasa suke yi. Muna da 'yan siyasa da ke wawura da handamar duk wata dama da kuɗaɗen jama'a. Na biyu kuma shine tsadar gudanar da yadda gwamnati take gudanar da al'amuranta. Shi yasa ba wani kasafin kirki ga talakawa.
To bari na ji ta bakin au. Ko kina son ki ƙara yi mana bayani? To bari na shigo da Fumi cikin muhawarar nan. To bari mu ji ta bakin ki.
To wata babbar matsala a nan ita ce yawan haraji akan talakawa. Mutanen wajen nan kamun kifi suke yi, kuma ba sa son barin wajen nan. So suke wajen ya inganta su ci gaba da yin sana'arsu. Amma idan suka kifayensu kasuwa don a siya, kullum sai an samu wanda zai zo ya ce musu sai sun biya wani harajin. A yanzu a Najeriya ana ƙirƙirar cewa ilimi kyauta ne, amma kafin ɗanka ya samu damar yin karatun, Dole ne sai ka nuna shaidar biyan harajin, sai dai kuma irin harajin da suke biya ba irinsa ne wanda ake nunawa a matsayin shaidar da ka biya haraji ba, wanda hakan na nufin ina ga dole ne sai ka sake biyan wani harajin. Ina ga 20,000 ne kafin a sanya yaro a makarantar gwamnati. To wannan shine dalilin da ya sa da yawan mutane ba su da damar yin karatu ko kuma kai 'ya'yansu asibiti.
To bari na dawo ga Harry saboda ina so na tambaye shi tun da a nan ka taso a Makoko ko? Amma ba ɓangaren da ke kan ruwa ba, kuma abin da muke magana a yau su ne rayuwarka ta yau da kullum. Faɗa mana yaya rayuwarka ta kasance.
Gaskiya a tasowata da na yi a Makoko gata ne. Gata ne saboda dole na yi ƙoƙari wajen yin ilimi sosai. Idan iyayenka sun yi karatu za su iya ƙoƙarin su ga sun baka ilimi sosai. Idan kuma ba su yi karatu ba, to a gaskiya za ka tsinci kanka cikin mutanen da su ma ba sa da ƙoƙari wajen ilimi sosai. Kuma ina faɗa muku da akwai dubban yaran da ke yawo cikin ruwa a kan tituna babu karatu.
Eh.
Don haka gatan da na samu shine iyayena sun yi karatu kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin na samu ilimi ingantacce sosai. Wannan shine.
To wannan bayanin da kai shine abin da masana ke kira da rayuwar talauci. Daniel, shin kai ma haka ra'ayinka yake? Na san dai baka taso a nan Makoko ba, amma kai ma unguwar talaka ka taso. Shin abin da ka gani a yau yayi kama da taka tasowar kuwa?
Yanayin ya yi kamanceceniya, amma bai yi tsanani kamar haka ba. Kasancewar na fito ne daga al'umma da kusan komai sai dai ka yi wa kanka. Kamar yadda abokin nan na ya faɗa, gwamnati ba ta damu da rayuwarmu ba. Mu gwamnatocinmu da ƙungiyoyinmu suna zuwa ne irin waɗannan unguwannin ba don komai ba sai don su ɗauki hotuna su ɗora a shafukansu na sada zumunta, kawai don su nuna cewa suna yin wani abu ne. To ina ganin matsalar ba wai don ba mu da wata mamora ba ne, matsalar ita ce kawai ba sa ganin mutane kamar nasu. Shi yasa suke ɗaukan mu a haka, suke watsar da mu, ba sa ɗaukan mu da muhimmanci.
To bari mu je ga Fortune wanda ke nan kusa da kai, mai ba da shawara ne ga wani jami'in karamar hukuma. Kasancewar ka wanda ake yanke irin waɗannan hukunce-hukuncen da shi na inganta irin waɗannan wurare. Tambayar mu a nan ita ce, me yasa har yanzu ba mu ga sauyi ba?
A maganar gaskiya ita ce abin da kuka gani a yau ba iya wannan al'umma ya shafa ba, ya wuce iya nan. Kin gane, kusan hakan yanayin yake a kusan kowace ƙasa a Afirka nan da kuke gani. Amma dai ni gaskiya.
Amma dai ba a ce ya kai tsanani haka ba.
Eh, abin da nake so na fahimta shine abin da kuka gani a yau ba wani abu ne ya kawo shi ba illa handama. Kin fahimta? Haɗama ce ta jawo shi. Wato har yanzu shugabannin Afirka sun kasa raba kansu da haɗama. Shi yasa ba sa tausayin wurare irin wannan. Kamar yadda Daniel ya faɗa, wasu lokutan sukan zo unguwannin talakawa don su ɗauki hotunan ko wani abun. Amma na gode Allah da na zo wajen nan a yau. Na gane wa idona, ban ji daɗin ganin abin da na gani ba gaskiya. Kuma abin takaici ne ganin mutane kamar ni da ke suna rayuwa irin wannan wajen. Kin fahimce ni dai ko? Me amfanin irin wannan abubuwa? Gaskiya bai kamata a ce rayuwa ta kasance a haka ba. Kin fahimce ni? Kin gane?
Haka ne, haka ne, kafin mu dawo gare ku bari na ji ta bakin ɗayan Daniel ɗin nan. Eh, Daniel biyu da Henry biyu muke da su a nan gurin. Ina fatan ba za ku rikice ba. To Daniel, muna magana kan kasafin albarkatun ƙasa, kuma ya kamata na tambaye ka saboda aikin da ka samar kake gudanarwa ƙungiyar Follow the Money. Ko? To a ina ake samun matsalar nan? Duk shekara idan an faɗi kasafin kuɗi sai ka ji ana kiran manyan kuɗaɗen da ake fitarwa a ƙasar.
Matsala ce ga yawan mutane, tunda kamata ya a ce gwamnati ta kula da bukatun mutane da rayuwar da mutane suke a ƙasarta. Haɗama ta yawa har ta kai ta kawo mutane suna manta da cewa suna da wata bukatu da yawa akan mutane wanda ya kamata cika musu. Don haka shugabanci na ɗaya daga cikin matsalolin kuma ya kamata cika shi.
To Noah, ka so ka faɗi wani abu ɗazu, bari mu fara da kai.
Kawai dai ina so ne ƙarin bayani ne akan abin da Funmi ta faɗa. A Najeriya kowane yaro ya cancanci ya karatu ko daga ina ya zo. Hakan baya nufin yara ba za su iya samun karatu ba a unguwar da ke kan ruwa ba. Babu yadda za ka ɗauko kifi daga ruwa ka ajiye shi a ƙasa ka yi tsammanin zai ci gaba da rayuwa, ba zai rayuwa. Cikin makarantunmu wanda muke ciki ita ce babbar. Haka kuma muna da wasu a cikin unguwar.
To kuna da asibitoci da ofishin 'yan sanda?
Ba mu da ofishin 'yan sanda, ba mu da makarantun gwamnati ko kuma asibitin haihuwa. Haka muke rayuwa tsawon shekaru fiye da 100.
Eh, yauwa Fumi, kin so ki faɗa min wani abu kafin Harry, zan dawo gare ki.
Game da abin da Daniel ya faɗa, ba wai don gwamnati bata san da wajaje irin wannan ba ne yasa ba su samu ci gaba ba, sai dai saboda gwamnati, musamman ta jihar Legas, ta nace wajen sauya irin wannan wajaje wajen kama hada-hadar kasuwanci. Misali kamar Banana Island, wanda ake tallata shi a matsayin wajen zaman da ya fi tsada a Legas. A da unguwar talakawa ce. Don haka gwamnati ta gano irin wajajen nan ne, kuma na karanta kuma na yi magana da mutanen wajajen, sun ce min a 2002 da 2008 da kuma 2012 an so a rushe wajen nan. To yanzu ma kwanaki 2 da suka wuce an sake aiko musu da sanarwa. To idan ba a yi wasa ba, sun sayar da wajen nan ne ga wasu ma'aikatan gwamnati, kuma nan da shekara 2 zaka ga an zo an rushe wajen nan. Idan irin haka ta faru, cikin shekara 5 idan ka dawo zaka ga wajen ya cika da gidajen alatu da za a sayar ga masu arzikin nan dai da ke saye duka albarkatun da ke ƙasar Najeriya. Wannan shine abin da suka saba yi.
To bari na tambayi Harry, tun da shi a wannan al'ummar yayin rayuwa, shin kai ma ka yi fargabar faruwa haka? Saboda na ji an ce mutane suna cikin fargabar rashin sanin ko washe gari za su tashi su ga gidajensu ya rushe?
A ƙwarai kuwa, da yawan mutane idan ka kalli gidajensu, wasu daga cikinsu ba sa son gyara gidajensu saboda suna fargaba kada watakila gwamnati ta zo ta ƙwace filin. Za su yi ta tunanin me za su iya gyarawa a gidajensu. Babban abin dubawa a nan shine idan har gwamnati na son su tashi su bata filin, wacce irin rayuwa ta tanadar musu a wajen? Saboda mutanen nan kamun kifi suke yi. Suna buƙatar yin su a ruwa. Idan har za ta tashe su, to me ta tanadar musu gaba ɗaya?
To bari na yi magana da Fortune, saboda duba da aikinka, shin akwai tsarin kawar da mazaunai irin su Makoko kuwa nan gurin?
A baya-bayan nan akwai abin da ya faru a wata unguwa a Lagos. Ganowa aka yi wasu mutane sun ɗauki wuraren gwamnati sun raba wa mutanensu. Amma gwamnati mai ci ya zo don ya kawo gyara, kin gane, don ya tabbatar da cewa an dawo da mutane wajen su don taimakawa mutanen wannan al'umma. A kin gane, wasu lokutan kuma ina ganin muna samun matsaloli ta fuskantar yaɗa bayanai. Gaskiya ba zan iya cewa irin haka baya faruwa ba, kin gane, amma a iya sani na wannan gwamnatin jihar mu ta Lagos jajirtacce ne gwamnan. Kin gane, mutum ne mai ƙwazo sosai gaskiya. Kin gane, yana ƙwazo sosai wajen yin ayyuka da taimakawa al'umma da yadda gwamnati za ta tsaya yadda ya kamata. Yana ƙoƙari sosai fiye da yadda make kike tunani.
To bari mu ji ta bakin Harry wanda ya so ya faɗi wani abu, bari zan dawo kanka Noah.
Eh, so ne na ƙara da cewa ɗazu da ya ambaci handama sai na tuna da wani abu da ya faru mako 2 da suka wuce, inda ake zargin wani babban ma'aikacin gwamnati da sace biliyan 80. Kawai tunanin wato irin abin da biliyan 80 za ta iya yi wa al'ummar Makoko. Za a iya gina kusan makarantu huɗu a nan, za a iya gina ingantattun asibitoci huɗu, a kuma samar da kayayyakin more rayuwa ga wannan al'ummar. Amma akasin hakan muke gani, saboda akasarin waɗannan ma'aikatan gwamnatin ƙasashen waje suke kai 'ya'yansu karatu, irin su Ingila da kuma Amurka da sauransu, yayin da su kuma suke zuwa can don kiwon lafiyarsu. Ko abinci ba sa ci a nan. Sai ki ga mutum ya je kallon wasan Arsenal a can Ingila da safe, ya dawo da yamma nan Lagos. Don haka da takaici ganin cewa wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin nan ba su da dama, ba su damu ba, kuma shekara mai zuwa lokacin zaɓe za ka gansu cikin unguwanni suna cin abinci tare da mutane. Kin gane, suna neman a zaɓe su. Za ka gansu suna hawa motocin haya tare da mutanen gari, suna yawo cikin gari suna dan a zaɓe su. Da zarar sun samu an zaɓe su a shekarar 2023, za a neme su a rasa. Can ƙasashen waje za su koma su zauna suna more rayuwarsu.
Eh, to na gane. To akwai rashin yarda kenan, ba wai rashin yarda ba, akwai rashin gaskiya daga wajen mutanen da ke neman zaɓe, musamman game da shirinsu ga kowane waje. Amma Daniel, ina so na ba Daniel dama ka yi magana, saboda kamar yadda muke ji ba a nuna tausayi ba. Amma kai kana yin wani ƙoƙari wajen ganin ka kawo sauyi a waɗannan al'umma. Faɗa mana me kake yi.
A 2015 na fara magana da abokaina, na ce musu ya kamata mu fara koyar da sauran abokanmu da ke cikin wannan al'umma irin su graphic design, coding da Microsoft Word. Muna buƙatar mu koyi dabarun da za mu fara amfani da su tun da ba mu da sana'a. Bayan da muka fara aikinmu sai muka ga ashe akwai matsala, saboda yawan yawan daga cikin al'ummarmu ba mu iya karatu da rubutu da harshen Turanci ba. To a nan ne muka fara koyar da su yadda za su yi rubutu da harshen Turanci da lissafi. Daga nan ne aikinmu ya ƙara faɗaɗa. Daga nan manyan ƙungiyoyi suka san da zamanmu. Mutane ba sa zuba hannun jari a irin waɗannan unguwoyin har sai za su samu riba. Ba sa iya zuba jarinsu a inda ba za su samu riba ba. Shine abin da suka fiye yi sosai.
In har kaga sun sa jari a cikin wannan irin unguwanni irin namu, har sai za su samu wani abu.
Sai dai idan za su samu riba. To ina son mu gaggauta muhawarar saboda ruwa na barazanar koran mu, amma dole mu ci gaba. To ɗaya daga cikin abubuwan da ke biyo baya, Noah, bari na dawo gare ka saboda na ji da akwai yawan rashin tsaro a ƙasar nan. Ina tunanin ko wata alama ce ma ta rashin daidaito. Waɗannan abubuwan sun kasance tasiri na barin waɗannan mutane a baya da aka yi.
Idan da akwai rashin daidaito a ƙasa, mutane za su yi ta'ammali da abubuwan da ba su dace ba, kamar yin zanga-zanga saboda ba su da sana'a, ba su da wani abin yi, kuma irin wannan halin dole ne sai gwamnati ta yi wani abu a gun. Abin da ya kamata kenan.
Eh, yawwa Fumi, zan so na ji tasirin irin wannan rashin daidaito ga mata da ake samu, saboda yawancin irin wannan matsalar jinsi mu tafi shafa a koda yaushe a rayuwar nan.
Cikin irin waɗannan al'umma za ki ga akwai yawan aurace-auracen dole da auren ƙananan yara da ɗaukan ciki da 'yan mata ke yi da cin zarafin mata da kuma fyaɗe. Saboda muna da wani tunani irin na al'ada da ke sanyawa ake tunanin mata kamar darajarsu bata kai ba. Da zarar sun taso sai a yi musu aure. Da yawan mutanen al'umman nan ba su san dokokin gwamnatin Najeriya ba saboda karanci ko rashin mu'amala da gwamnati ke yi da wasu a nan. Hakan nan idan aka tirsasa wa mata suka yi aure, ko idan aka yi wa mace fyaɗe, ko idan aka ci zarafinta a gida, ba mu da masu taimaka musu a nan. Gwamnatin tarayya ba taɓa yin ƙoƙarin taimakawa irin waɗannan al'umma don tabbatar da cewa an kula da matan da ke cikin waɗannan al'umma.
To bari na mayar da wannan tambayar ga Fortune. Ka ambaci kalmar karrama ga gwamnan ka ɗazu, amma tambayar anan ita ce me yasa gwamnan bai gina makarantu da asibitoci da ofisan 'yan sanda ba anan idan har yana da muhimmanci a gare ka?
Idan muna ci gaba, abu ne da ba rana ɗaya ake ganin sa ba. Kin gane ko? Abu ne da yake ɗaukar lokaci. Don haka ni a ganina babu buƙatar rushe wannan wajen, domin a ganina a nan gaba wani abin alheri zai zo wannan wajen insha Allahu. Komai na ci gaba zai iya zuwa wannan wajen, da fatan kin gane.
A'a, ban gane ba. Kana nufin ba kwa kawo ci gaba ga wannan wajen saboda wani abu da zai iya faruwa a nan gaba?
A'a, ba wai ina nufin ba za a kawo ci gaba wajen nan ba ne. A halin yanzu gaskiya ban san me gwamnati ta shirya game da wannan wajen ba, saboda ni ban san ma akwai irin wannan wuraren ba, sai yau na fara ganin su. Don haka gaskiya ba na ci ga abin da yake faruwa ko kuma zai faru a nan gaba ba. Ba zan iya faɗin komai akan wannan ba.
Eh to Daniel, bari mu da gare ka.
Gaskiya.
Henry da Daniel, kun ƙagu ku yi magana, faɗa min menene ra'ayinka?
Alamu sun nuna gwamnati ba ta da wani tsari mai ɗorewa.
Kwarai kuwa.
Game da yadda za a kawo wajen nan ci gaba, duk lokacin da muka ji maganar gwamnati a kanmu cikin labarai, to magana rushe wajen nan ake ko maganar sauya wajen nan mazauni, amma hatta a wajen sauya mutane wajen zama ma babu wani tsari mai ɗorewa. Su burinsu kawai ko da yaushe su ga sun rushe wajen nan ko kuma an tashe mu gaba ɗaya.
Amma kamar yadda Noah ya faɗa, bana tunanin sauya musu wajen zama mafita ne saboda kamun kifi suke, ba sa son barin wurin.
Kwarai kuwa, in dai suna son su yi zaman su a nan, mecece mafitar? To menene mafitar akan?
To, a'a, ɗaya bayan ɗaya nake son
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Ita gwamnati a kullum cikin ba da wani uzuri nata take, kullum fa haka take. Kuma gashi nan shi ma ya zo yana ba mu uzuri na daban. Amma kin ga wannan unguwa kamar unguwar Eko take. To duk abin da yake faruwa kenan. Ita gwamnati ba ta duba abin da yake muhimmi ga talaka. Filayen unguwar akan ruwa suke, cikin teku. Me zai hana a kwatanta haka ma a wannan ruwa, a sami filaye a marewa da mutane da abinsu, kuma a ba su damar yin su a cikin ruwa? Amma saboda babu adalci a lamarin gwamnati, za su yi amfani da waje ne don su amfana. Ku duba manyan masu kuɗi bai da muke da su, har su mutu ba za su iya kashe kuɗin da suke da shi ba. Amma me yasa muke da unguwanni irin waɗannan? Shin za su tafi lahira ne da kuɗaɗen nasu? Me yasa ba za su fara duba wasu hanyoyin na kasafta waɗannan albarkatun kamar ta hanyar haraji ba? Ana samun waɗannan matsaloli ne saboda gwamnati ba ta mai da hankali akan harkokin kasuwanci masu zaman kansu. Amma suna ɗora wannan mutanen haraji, amma ba sa ba su abin da ya kamata. Shi sa talauci ya yawa a waɗannan unguwanni namu.
Fortune, to Fortune, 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 yawa.
A kinga tsaya ki tsaya ki ji, ɗazu na ji kina faɗan wani abu, bari ki ji. Ɗazu yana maganar rushe wajen nan, abin da zai shafi mutanen nan da dai sauransu. Idan ana son a kawo sauyi, dole ne akwai sakamakon da zai zo kafin sauyin ya zo. Wannan shine abin da zai biyo baya. Kin gane? Idan har ana so a kawo ci gaba a wajen nan, to babu tantama kowa da kowa da yake zaune a wajen nan sai abin ya shafe shi. Don haka ba wai ina goyon bayan gwamnati ba ne ko kuma wani abu. Idan har ana son a kawo ci gaba a wajen nan, ba abu ne da za a ce zai faru ko da cikin shekaru 3 ba ne ba, saboda wajen zagaye yake da ruwa. Don haka sai an ɗauki shekaru. Dole ne.
Muna magana ne akan irin ci gaban da ba sai an rushe gidaje ba, tunda idan ka duba.
Ai dole idan kana son ka gyara wajen nan sai an rushe wajen gaba ɗaya. Babu wani abu da za ka iya gyarawa a nan.
Eh,
To, ya isa, ya isa, ya isa.
Ki tsaya, bari in baki bayani. Abuja ta zama babban birnin ƙasa a shekarar 1989, inda aka sauya daga Lagos
To ya isa, ka tsaya, ka dakata, ku dakata mana, ya isa.
Abubuwa da yawa sun faru.
Ya isa, duk da irin ƙaunar ƙasashinka na wannan muhawarar, amma ya kamata muke magana ɗaya bayan ɗaya. Henry, bari mu ji daga gare ka.
Yawa, bayan sauya babban birnin ƙasar ya koma Abuja, mazauna Abuja da abin ya shafa ɗauke su aka yi aka kai su wani waje kafin a soma aikin. Da aka gama aikin, dawo da su aka yi mazaunin su. Wannan shine ya faru.
Amma ba abin da Fortune yake faɗa ba kenan yanzu.
Ba haka bane, ba abu ɗaya bane. Abin da za su iya yi shine su kwatanta yadda suka yi Abuja. A soya musu mazauni, a soya musu kyakkyawan mazauni, a inganta wajen, sai a da su.
To ku yi haƙuri, amma za mu fara harama, don haka za mu yi maganar mafita. Ina son na san me gwamnatin Najeriya za ta iya yi ko me gwamnatocin Afirka za su iya yi don rage wannan tazarar da ke tsakanin masu kuɗi da talaka. Bari mu ji daga bakinka, Daniel.
Ta fuskar mafita, ina ganin ya kamata a yi shi ne ta hanyar wayar da kan jama'a. Da farko dai ya kamata gwamnati ta je da kanta wurin waɗannan wurare don su ma su san ana son su. Ya kamata a ƙarfafa musu, ya kamata su san gwamnatin su tana son su. Da akwai matasa a nan, ta yi maganar fyaɗe da ake yi cikin al'umman nan. Akwai buƙatar a kula da yaran mata. Ya kamata a samu karatu a cikin al'umman nan. Muna buƙatar koyon sana'o'i. Muna rayuwa a inda ko dai kana nema wa kanka abin yi ne ko kuma baka da aikin yi ne. Don haka dole a tallafa waɗannan mutanen. Idan ana maganar mutanen da suka fito daga irin waɗannan unguwanni, ana musu kallon yaran da suke gararan ba akan titi. Waɗannan ke janyo tashe-tashen hankula da rigingimu. Don haka dole gwamnati ta sauyi kafin ta ci gaba, ta shigo da wannan mutanen cikin lamuranta.
Fortune, me za ka ƙara game da wannan?
Da na fara magana a farko, na faɗa muku matsalar Afirka ita ce handama. To yanzu idan ana son abubuwan da Daniel ya faɗa su tabbata, na ɗaya, dole sai gwamnati ta cire handama. Na biyu kuma, kamar yadda Henry ya faɗa a baya, 'yan majalisa su ne na uku a duniya wajen yawan albashi. Dole sai an rage kuɗaɗen da ake amfani da su wajen gudanar da gwamnati.
Ka san ba zai yiwu ba.
Ah, zai yi mana. Zai yiwu. Na san abubuwa da yawa da ke faruwa a Afirka a halin yanzu. Ga juyin juya hali da sauransu. Idan muna son waɗannan abubuwan su tabbata, dole sai gwamnati ta cire handama daga al'ummarta. Saboda akwai tarin albarkatu a Afirka da za su kula da irin waɗannan wuraren. Kawai matsalar ita ce wasu mutane ƙalilan da ke riƙe da dukiyar talakawa a wannan nahiya tamu gaba ɗaya. Sun handame ta, sun riƙe ta a hannunsu, suna yin abin da suka ga dama.
To, Ikem, bari na ji ta bakin ki, kina da wata shawarar ta yaya za mu kawar da rashin daidaiton nan da ake yi?
To ni a gani na shawarar da zan ba wa gwamnati game da irin waɗannan wurare na awon igiya shine ta tara bayanai, su san adadin mutanen da suke rayuwa a wurin, bayan nan sannan sai su samar musu da gidaje masu sauƙin ginawa. Sannan akwai buƙatun tallafawa mata, saboda mun yarda cewa idan aka ƙarfafa wa mace, za ta iya tallafawa al'umma. Don haka kawo shawarwarin da su kawo damammakin neman kuɗi ga mutanen da suke rayuwa a cikin waɗannan unguwanni. Don haka koyar da dabarun sana'o'i, kawo damammaki na samun kuɗaɗe yana da muhimmanci, saboda ko da ka koya mini wata sana'a, idan ba ni da kayan aiki ba zan iya fita in yi wannan sana'ar ba. Da yawan mutanen da suke zaune a nan ba su da shi. Ba dole ne sai ka zauna a inda kake za a iya ƙarfafa maka gwiwa ba. Za ka iya fita sannan ka kawo sauyi a jama'a.
Da kyau, bari mu ji ta bakinka, Daniel.
To ni a gani na kamata ya gwamnati ta nuna gaskiya da kuma himma, ta tabbatar mutanen da ke zaune a nan da kuma wajen zaman nasu yana da inganci, abubuwan da ya kasance haƙƙinsu ne a ba su, ya kasance an ja su a jiki kuma an ɗauke su al'umma guda ɗaya ne.
To, Henry, ɗazu ka yi magana cewa har rayuwarsu ta ƙare masu kuɗin duniya ba za su iya kashe kuɗaɗensu ba. Shin kamata ya su rarrabar da kuɗin? Idan kana da biliyoyin kuɗaɗe za ka bayar da su?
Kamata yi gwamnati ta kawo tsari. Kamata yi ta yi amfani da tsari irin na haraji, ta kasafta irin wannan dukiyar ta yadda talakawa ma za su amfana da kayayyakin more rayuwa da sauransu. Wani abu da gwamnati za ta iya yi shine shigo da tsari na wajen kasafta kuɗi da kuma mai da hankali wajen muhimman ɓangarori kamar na lafiya da ilimi da kuma ci gaban ƙasa, don tabbatar cewa mutane sun samu damar ko kuma damammaki da za su amfana da su. Gwamnati za ta iya tabbatar da cewa matasa sun samu aikin yi, saboda dalilin da yasa ake yawan ganin rashin tsaro a ƙasa ba wani abu ba ne saboda mutane ba su da aikin yi. Idan aka samar musu da ayyukan yi, komai zai tafi daidai, rayuwa mai inganci.
To, Fumi, to ko kina da wani tunani da za mu iya kawo ƙarshen daidaiton arziki?
Ya kamata gwamnati ta fara sauraron mutane da suka fito daga irin waɗannan wurare ta kuma daina sauraron masu tsara dokoki kaɗai wanda watakila ma ba su taɓa zuwa irin waɗannan unguwannin ba. Misali, da za ki yi tambaya, da yawan mutane za su ce miki kawai a fitar da su daga wannan unguwanni, yayin da su ma mutanen waɗannan wurare su kuma za su ce ba sa barin gidajensu. Su dai a inganta musu wajen zama.
To, bari mu rufe muhawarar da wata tambaya gare ku duka. Da a ce kuna da iko, da a ce kuna da kuɗi da iko, menene abu na uku da za ku fara iya yi wa mutanen Makoko?
Abu na farko da zan yi shine na tabbatar da cewa sun samu damar yin karatu. Abu na biyu shine kula da lafiyar mutanen cikin wajen nan. Na uku kuma shine ƙarfafawa matasa, saboda dama ina taimakawa mutane da aka haife su suka taso a nan kan ruwan nan. Da akwai waɗanda sun fi shekaru 40 amma ba su taɓa taka ƙasa ba, suna jin daɗin rayuwarsu a nan. Su je su yi su sannan kuma su dawo. Bari na faɗa miki, rayuwa a kan ruwan nan ba ita bace al'adarmu. A nan aka haife ni kuma a nan na taso. Da ban samu damar yin karatu ba, da ba zan iya tsaya in na yi magana kamar yadda nake yi da ke ba. Shi yasa nake son matasa su taso su kuma samu damar yin karatu. Haka ne.
To, mun gode ƙwarai Noah, kuma muna godiya mai yawa ga mahalartanmu da suka jure hawan jirgin ruwa suka zo nan don su yi magana da mu.
Na gode.
Kuma ya kamata na yi wa ma'aikatanmu godiya da juriya da suka yi suma, da kuma godiya gare ku masu kallo, muna godiya gare ku.